To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da cigaban labarin Zaman Hostel kashi na 24. Mun tsaya ne a inda rai a ɓace furta, "Ki je, na sake ki saki ɗaya, zuwa gobe ki bar min gida." A razana ta ɗago fuska tana kallon shi. Cikin muryan kuka ta furta, "Na shiga uku, ya Najib, kar ka mun haka don girman Allah. Me zan ce a gida idan na sanar da su a daren farko ka sake ni?" Kallon ta yake cikin tsana, kana ya ce, "Sai ki faɗa musu baki zo min da budurcin ki ba. Shi yasa na sake ki." Miƙewa tsaye da niyyar barin ɗakin. Rigar shi ta riƙe cikin kuka tana faɗin, "Ya Najib, ka saurari abin da zan sanar da kai. Ko da ba za ka yarda da ni ba, na alƙawarin faɗa maka gaskiya don girman Allah. Ba don ni ba, ka duba girman Allah." Ƙarasa maganar ta da fashewa da wani irin kuka wanda sai da na tausaya mata. Haɗa shi da Allah da ta yi ya sa ya dawo ya zauna. Kallon ta ya sannan ya ce, "Ina sauraron ki. Idan kika sanar da ni gaskiya, wataƙila gaskiyar ki ta taimaka. Sannan ina so ki sani duk abin da kika faɗa mun sai na yi bincike a kai." Gabanta ta ji ya faɗi ras da ta ji ya ce sai ya yi bincike a kai. Daurewa ta yi sannan ta ɗaga mishi kai haɗe da cewa, "Eh, wallahi na yarda kai bincike akan duk wata kalma da za ta fito daga bakina. Na yarda, na amince. Ya Najib, kamar yadda na sanar da kai daga farko, wato fyaɗe aka mun, tabbas kuwa haka ne. Wannan shine gaskiyar lamarin. Sannan ina da infection wanda a koyaushe neman maganin da zai kashe min cutar nake yi. Haka ne yasa nake amfani da magani kala-kala, har ta kai ga ina matsa magani a gabana. Wani a ce na tura can ciki sai ya narke." Kuka ta fara yi kana ta ce, "Ka tausaya min, ka maida aure na da kai. Ban ɓoye maka komai ba, ban ce maka ni budurwa ba ce. Na sanar da kai gaskiyar lamari." Dafa kan shi yayi saboda wani irin ciwo da yake mishi. Har yanzu zuciyar shi bata kwanta da maganar ta ba. Kuka take yi kamar ranta zai fita, sannan ta ci gaba da cewa, "Yayi Najib, dan Allah ka yarda da ni, kar ka yi watsi da magana ta. Ka taimaka ka maida auren mu. Ban san me zan sanar da iyayena ba wallahi." Bai ce mata komai ba, ya tashi zai bar ɗakin. Da sauri ta sha gaban shi tana faɗin, "Na rantse maka da Allah, har idan baka maida aurena ba, wallahi kashe kaina zan yi akan na koma gidanmu." Tana ƙarasa magana ta sulale ƙasa tana kuka, haɗe da faɗin, "Allah ya isa tsakanina da wanda suka yi min fyaɗe, duk su ne silan wannan tashin hankalin." Tausayi ya ji ta bashi, a hankali ya furta, "Salma, na dawo da ke, amma ba don na yarda da kalamanki ba. Idan kin cuce ni, Allah na kallon ki, kuma na roƙi Allah akan ya saka min." Yana ƙarasa magana ya fita a ɗakin. Kan gado ta kwanta haɗe da sakin kuka mai ƙarfi tana faɗin, "Alhamdulillah tunda ka dawo da ni. Sai yanzu na yarda da ake cewa ranar wanka ba a ɓoyen TV. Tabbas duk abin da ka shuka, komai daren daɗewa sai ka girbi abinka. Ko a mafarki ban taɓa tunanin haka za ta faru da ni ba. Ban taɓa sa rashin kawo budurci na ɗakin mijina a cikin wata matsalar rayuwata ba." Gaskiyar Munira ne da ta ce, "Salma, kin tanaji abin da zaki faɗa wa mijinki a first night ɗinku?" Kuka ta sa sannan ta ɗauki waya ta tura wa Munira da Nabila text da abin da ya faru ta sanar da su. Dogon rubutu ta yi ina ta sanar da su komai. Daga Munira har Nabila sai da safe suka ga text ɗin. Ko da Nabila ta fara karantawa, jikinta duk yayi sanyi. Bata san lokacin da ta zauna gefen gado ba, tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake ta a daren farko, mun shiga uku. Me Salma za ta sanarwa da iyayenta?" Ci gaba ta da karanta message ɗin. Sai da ta gama karantawa ta sannan ta furta, "Alhamdulillah tunda ya mai da ke." Sauke ajiyar zuciya ta kana ta ce, "Akwai ƙura a gaba. Mafarin tashin hankali kenan. Ummu Salama, ba fata nake miki ba, amma da wuya ki samu kwanciyar hankali, matsalar da nake fama da ita kenan." Ita ma Munira da ta ga text ɗin sai da ta razana, amma da ta ƙarasa karantawa sai zuciyarta ta yi mata sanyi da ta ji ya maida ta. Salma take so ta kira, ta ga Nabila na kiranta. A tare suka furta, "Kin ji abin da ya faru kuwa? Ke dai bari, ɗazu da safe na ga text ɗinta. Na san ta sanar da ke." Abin da kenan Nabila ta ce. Munira ce ta ce, "Tashin hankali. Kin ga abin da nake faɗa muku ko Nabila?" "Wallahi kuwa Munira. Tsaya na kira Salma, kar ki kashe, sai mu yi magana gaba ɗaya." Kamar tana jiran call ɗinsu ta ɗauki wayar. Muryarta ba ta fita sosai sakamakon kukan da ta sha. Nabila ce ta ce, "Salma, ya haka kuma? Anya kuwa kin yi amfani da maganin daidai?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Don Allah dakata mun malama. Ban san jin wata magana. Wannan maganin duk ƙarya ne, ba abin da yake yi wallahi. Sai yanzu nake da na sanin rasa budurci na." Nabila ce ta ce, "Salma kenan. Allah dai ya shige mana gaba. Amma ba zan manta da ke a rayuwata ba, don ko kina ɗaya daga cikin sanadiyyar lalacewar tarbiyyata. Kika mun huɗuban sheɗan, kika hure min kunne, kika nuna min budurcin budurwa ba komai ba ne ba. Daga ƙarshe kin ga yadda rayuwa ta mun? Wanda muke tambaɗewa a titi na aura, babu wani kwanciyar hankali a zaman auren bayan zaman haƙuri." Ƙarasa magana ta da cewa, "Na gode sosai da irin gudunmawar da kika taka a rayuwata. Tabbas kina cikin mutanen da bai kamata na manta da su ba har iya ƙarshen rayuwata.
Kuka Salma ta sa kana ta ce, "Nabila, me kike nufi? So kike ki ce ni ce na ɓata miki tarbiyya? Wallahi ƙarya kike yi, don ko a gani na ba wanda ya isa ya ɓata wani, sai dai idan har dama ke lalatacciya ce kuma kina da ra'ayin iskanci, kawai dai baki samu wacce za ta ɗora ki a hanya ba ne. Idan kin ce ni na ɓata miki tarbiyya, to me yasa ita Munira bata lalace ba? Ai tare muke, kuma tare muke duk wata magana, amma da yake ra'ayinta da namu ya sha bamban, babu abin da ya sauya mata tarbiyya. Saboda haka ki gyara kalaman bakinki, kowa ya ji da abin da ya dame shi. Ki ji da matsalar gidanki, ni ma na ji na nawa." Shiru Munira ta yi ba tare da ta ce musu komai ba, domin dukansu tausayi suke bata. Nabila ce ta sauke numfashi, kana ta ce, "Har da na yi aure wallahi ban ƙaryata maganar ki ba da yake cewa no one figures out about first night. Nowadays virgin or disvirgin it doesn't matter. Kawai mutum ya samu mai son shi, shikenan. Sai gashi kin samu mai son ki, amma na ga saɓanin haka." Munira ce ta katse Nabila da cewa, "Don Allah ku bar maganar nan haka. Kuskure dai kun riga kun yi shi, duk kun aikata. Ƙaddara ta riga fata, sai kowace ta rungumi matsalarta. Ba wai ku zauna kuna ƙananan maganganu ba, ba shi da amfani. Ke kuma Nabila kamata yayi mu ba ta shawara a nemo mata mafita, ba wai a zauna ƙananan magana ba, wanda sai dai ya ɓata ba wai ya gyara lamarin ba. To Allah ya kawo mana mafita mu duka. Ki yi haƙuri da abin da na faɗa, Salma. Amma ina mai tabbatar miki sai kin yi haƙuri kuma kin bi shi a hankali, domin akwai sauran ƙura a gabanki." Munira ce ta ce, "Ki dage da addu'a ƙawata, kuma ki zama mai godiyan Allah, ki cire duk wani dogon buri da ke zuciyarki." Munira, na gode sosai. Nabila, ke ma na gode. Allah ya shige mana gaba. Aje waya ta yi tare da dokar tagumi. Maganganun Nabila ke mata yawo a kai. Tsaki ta yi sannan ta ce, "Insha Allah daga yau zan koyi riƙe sirrina ba tare da na yi sharing da kowa ba, tunda abin da ya faru ya fara zama cin mutunci. Kowa ya ji da abin da ya dame shi." Ita ma Nabila ko da suka gama waya tsaki ta kana ta ce, "Kowa tashi ta fishe shi." Munira kuwa juyi take a gado, zuciyarta cike da tausayin Salma da kuma Nabila. Tashi ta ta zauna sannan ta ce, "Lokacin da suke tsula iskancin su ba sa tunanin gaba, sai yanzu da ta kwaɓe musu. Ba zan gaji gurin taya ku da addu'a ba." Ranar da Munira za ta koma Bauchi, sai da ta biya ta gidan Salma kafin ta wuce. Godiya Salma ta yi mata sosai, ita ma Munira sake bata shawara ta yi haɗe da kwantar mata da hankali. Yau satin Salma ɗaya kenan a ɗakin mijinta, amma sai dai tana cikin damuwa don ko Najib ya raba ɗaki da ita, bai sake kusantar ta ba. Tun safe idan ya fita aiki sai dare yake dawowa. Za su yi hira sama-sama, zai ci abincinta, amma kwana a ɗakin da ita baya yi. Duniya ta mata zafi, ta rasa wanda za ta sanarwa halin da take ciki. Idan ta yi tunanin sanarwa Munira, sai kuma ta ce a'a, ya kamata ta koyi riƙe sirrinta. Ita gashi ba ta da wasu ƙawaye da ya wuce Munira da Nabila, da su ta saba, da su take shawara, duk duniya su kaɗai za ta iya faɗa ma sirrinta ba tare da ta ɓoye musu komai ba. Idan muka dawo ɓangaren Nabila kuwa, alhamdulillah, zuwa wannan lokacin Nabila da mijinta suna zama lafiya, don ko ta ɗauki shawarar da Munira ta bata. Ta daina fita, ko gida ta manta rabon da ta je, sai dai su yi waya. Daga ƙarshe ta yanke shawarar daina aiken mai gadi, tunda hankalin shi bai kwanta da mai gadin ba. Sai ta kira Ummi a waya ta zo ta aike ta. A kwance Nabila take a gado, yadda zazzaɓi mai zafi ta tashi, tunda ta yi wanka komai bata shafa ba. Doguwar riga ta sa ta material, sannan ta koma ta kwanta, sai rawan sanyi take yi. Da ƙyar ta ɗauki waya ta kira mijinta ta sanar da shi. Ba wani ɓata lokaci sai gashi ya zo. Cikin ƙarfin hali ta buɗe mishi ƙofa ya shigo. Hannunta ya riƙe, ji yayi yayi zafi rau. Ganin haka yasa suka tafi asibiti. Ko da suka je asibiti, ciki take ɗauke da shi na wata 2. Nabila sai murna take tana jin daɗi, shi ma Shehu ya ji daɗi. Yau 2 weeks kenan da suka koma school. Daga gida Nabila take zuwa ta koma. Alhaji Shehu sai da ya amsa timetable ɗinta kafin su tashi zai aiko direba ya zo ɗaukar ta. Direba ne yake kawo ta kuma shi yake zuwa ɗaukar ta. Kamar kullum bayan sun tashi lectures, tafe suke ita da Munira suna hira. Har gurin mota Munira ta raka Nabila, sannan ta ce, "Tom, ni ma bari in yi gida." Hannun Munira Nabila ta riƙe tana faɗin, "Munira, wai me yasa baki kama hostel ba? Kina nufin kin bar hostel kenan?" Murmushi Munira ta kana ta ce, "Nabila, ai ba zan ji daɗin zama ba. Gwara na dinga zuwa daga gida ina komawa, amma na bar hostel kamar yanda kuka bar shi." Murmushi Nabila ta kana ta ce, Zaman hostel mai koyawa mutum darasi kala-kala, mai haɗa mutane iri-iri. Kin ga, bari in tafi, sai mun haɗu gobe." Tunda Salma ta ji sun koma school, nan ta matsa wa Najib akan tana so ta je ta yi deferring don Allah ya bar ta. Haka kuwa aka yi, ranar Sunday ta tafi, ya ce kwana 2 ya bata ta tabbata ta dawo ranar Talata. A gidan su Munira ta sauka, ranar Monday suka shiga school tare.
Nabila na zuwa ta iske Salma zaune a wurin zamanta. Cikin farin ciki ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "Da gaske Ummu Salama nake gani?" Duk haushin Nabila da Salma take ji, amma sai da ta ji daɗin ganinta. Ita ma rungume ta ta cikin farin ciki. Course mate ɗinsu sai kallon su suke yi, masu yin gulma suna yi. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ta Pretty Girl, na gode.